Yarima Azad kashi na 36. Boka Shirdas kuwa ya duƙufa sosai cikin halwar tsafinsa, nan ya gano Azara na ɗauke da ƙaramin ciki har wata guda. Amma shi wannan bai dame shi ba, burin shi kawai ya mallaki Mulaifa kana su koma ƙasar Sin ya hau karagar mulkin mahaifinta. A nan muka tsayar a kashi na 35, yanzu kuma za mu ɗora. Mulaifa kuwa ta yi zuwa ya kai sau uku amma an hana ta shiga. Da ta matsa suka yo kanta kamar za su doke ta, dole ta haƙura. Yanzu ta rasa hanyar fita da Arjun saboda sam idan bai ga dama ba, ko za ta zo ɓangarensa baya buɗe mata ƙofa, haka za ta gaji ta koma. Gashi duk ya kashe wayoyinsa. Haka ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya yi ba, gashi Boka Darbuzu ya takura mata har ya bata nan da kwana 3 idan bata kawo Arjun ba to duk abin da ya biyo baya ita ta siya. Bara mu yi waiwaye. Gimbiya Nasirin, shin ya aka yi bata zo ta kawo ma Azad ɗauki ba ita da Raihan? Shin ya aka yi ta ɗauki tsawon shekaru bata waiwayi ɗanta ba? Shin aure suka yi ita da Raihan ko yaya? Gimbiya Nasirin lokacin da Mulaifa ta zo kashe ta, shi kuma Raihan ya zo ganin sahibarsa. Ganin Mulaifa za ta kashe mai sahiba ya sa shi saurin ɗauke ta ya goya ta, tare da bawa Aljani Mirza umarnin, wato ƙanin mahaifiyar Azara, ya kwanta inda ya ɗauke Nasirin, take rikiɗe zuwa siffar Nasirin ya kwanta. Haka Mulaifa ta zo ta kashe Aljani Mirza a matsayin Nasirin, ta fita bayan ta ƙwace Azad da ke hannun Hibba. Haka Raihan ya tafi da Nasirin masarautarsa bayan ta farka, ya sha fama da ita sosai kafin ta amince za ta zauna wurinsa har zuwa lokacin da Azad zai girma. Idan aka tashi yaƙi za su zo ita da Raihan da Mirza su taimaka wa su Hibba. Kuma idan ta dawo ba za ta koma ba. Kana duk wani motsin Azad ta san da shi, sai dai bata taɓa zuwa ta gansa ba ko a mafarki, sai daga baya ta zo mai ita da Raihan sau biyu. Zaman da ta yi da Raihan ne ya sa ta musulunta don kanta ba tare da tursasawa ba. Ta so su taimaka ma Azad akan asirin da Mulaifa ta yi mai, amma Raihan ya hana, ya ce yana so Hibba da Azad da masu Mulaifa su tabbatar da ƙarfin musulunci da addu'a. Ta gamsu sosai da hakan saboda ta ga yadda Azara ke kula da shi, ba laifi yana samun sauƙi. Dawowa labari. Azara bata san tana da ciki ba har ma Hibba. Yarima Azad ne kawai ya gane, amma bai yi magana ba, ya fi son kawai cikin ya bayyana. Kuma yana addu'a Allah ya kare duk abin da ke cikin Azara har ta haihu. Yau Mulaifa ta yi sa'a ɗakin Arjun buɗe yake, gashi kuma duk abin da ake yi Sarki Mahir baya gari, ya tafi London wani taro. Cikin masarauta babu wanda ya san abin da ke faruwa da Yarima Azad bayan masu tsaron lafiyarsa. Tana shiga ɗakin kwance ta gan shi rub da ciki, cikin hanzari ta watsa mai wani garin maganin da ta shigo da shi. Kamar wanda aka tsikara ya tashi ya bi bayanta. Suka fara tafiya har zuwa ɓangarenta. Suna shiga Boka Darbuzu yana bayyana, rungume Arjun yayi kawai suka ɓace ba tare da yayi mata magana ba.